Yanzu za mu fara ansa tambayoyi na takarda. Ga su a rubuce a takarda. Wannan ɗan matattarin na William Campbell ne, wannan kuma na Dr. Zakir Naik. Mun kifa takardun yadda ma ba za a ga sunan wani ba, balle a ci an yi son kai, kawai kar a gani. Za su canko fefa guda ɗaya ba ma tare da sun kalla ba, sai su amsa da kansu. Duk abin da suka gani sai su amsa. Da sun zaɓa sai sun amsa. Cankan farko na Dr. William Campbell ne. Canka na biyu kuwa zai zama na Dr. Zakir Naik ne. Za su fara iya ɗaukan tambayoyin saboda kar mu ɓata lokaci a wurin ɗauka. Tambaya ɗaya da dinga amsawa, amma yanzu za mu bar Dr. William Campbell ya karanta tambayan in ya ga dama yana so ya karanta. Zan karanta tambayan yanzu, amma maganan da Zakir na yayi komai wai an yi da ruwa ne. To abu ne wanda yana fili, ko ɗan kwaro ka buga zaka ga ruwa ya fito a jikin shi, komai ma da ruwa an yi shi, abu ne na lura, ba wai wani abun mamaki ba. Ya ce Dr. Campbell, in ba za ka ansa maganan da an yi a Genesis na halitta da ya saba ma juna ba, to hakan ba zai sa ka gane cewa shi Bible baya da ilimin kimiyya kuma ba daga Allah ne an turo shi ba. Na yadda na samu ɗan matsala kan wannan, amma duk da haka ina da hujjoji da dama wanda ni sun gamsar da ni a kaina. Kuma an faɗi ya kamata ka sani cewa Jesus shi ne wanda yana tsaye a kan hanya kuma ya gina turban duka annabawa da sun zo a baya kuma da wasu manzanni. Annabawa suna yin annabta, su kuma mabiyansu sai su dinga rubuta abin da sun yi in Allah ya cika umarnin shi. Na san wannan ba shine ansa tambayar da kai ba, amma ni imanina na gurin Christ domin shine mai cetona. A godiya muke sai Dr. Naik. Ya ce rubutu da fassara suna da bambanci, ma'anan sukan iya kasuwa biyu a Bible, da rubutu da kuma gurin fassarawa. To za a iya tabbatar da rubutu da fassara a kimiyyance saboda a samu manufa guda. To Allah ya saukar da sakonsa ma Musa da Isa da a yaren Turanci ne? Tambaya ce mai kyau, wai rubutu da fassara za su iya daidaita? A'a. Rubutu da fassara ba su daidaita a ce cip cip, za su dai zama kusa. A bayanin da Maulana Abdul Miji Dariya yana cewa littafi mai wahalan fassarawa a wannan duniyan shine Alkur'ani mai girma. Saboda yaren da yake cikin Kur'ani ya girmama, ya kai can kololo, kuma ga basira, kuma kalma ɗaya a Larabci yana da ma'anoni da dama. Saboda haka a ce za a fassara Kur'ani yana da matuƙar wahala, ba abu ɗaya ba ne. Kuma in aka samu kuskure a gurin fassara, mutumin da ya sa hannunsa ya fassara, shi dai mutumin da ya wannan fassaran shi za a zarga, ba Allah maɗaukaki ba. Dangane da tambayan shin Bible da Turanci aka saukar shi, a'a, littafin Bible ba da Turanci aka sauke shi ba. Tsohon Alkawari da yaren Hebrew ne, Sabon Alkawari da Girka. Duk da Jesus tsira da amincin Allah yana jin Hebrew, amma takardar da aka saukar mishi da yaren Greek ne. Tsohon littafin Bible wanda aka saukar da yaren Hebrew ba a samu, kun san haka? Fassarar Bible ɗin farko na Hebrew da aka yi da yaren Greek aka yi. To kaga har shi littafin Bible na asali, Tsohon Alkawari wanda aka saukar da Hebrew, yanzu ba a samun sa na Hebrew. To shi sa ake samun matsaloli, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza da sauransu. Amma Kur'ani, alhamdulillah, ainihin kalmarsa na Larabci yana nan ajiye, yana nan alhamdulillah. Ko a kimiyyance zaka tabbatar yana nan yadda yake. Kuma dangane da a wani yanayi aka saukar ma Jesus Christ tsira da amincin Allah da Annabi Musa tsira da amincin Allah, na faɗi a bayani na ranar Asabar, a bayani na mun yadda Kur'ani ya faɗi, ya ce a Suratul Ra'd, sura na 13 aya na 38, Allah subhanahu wata'ala ya aiko 'yan aika da dama a duniyan nan. A suna guda huɗu ne kawai aka faɗa muna, da Attaura da Zabura da Injila da Kur'ani. Attaura shine wahayi wanda aka yi wa Annabi Musa tsira da amincin Allah. Zabura shine wahayin da aka yi wa Annabi Dawud tsira da amincin Allah a gare shi. Injila shine wahayin da aka yi wa Jesus tsira da amincin Allah a gare shi. Kur'ani shine na baya kuma sako na ƙarshe wanda aka bayar ma aikan Allah na baya na ƙarshe, Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. Bible din yanzu ba shine Bible din da aka saukar ma Annabi Isa tsira da amincin Allah a gare shi ba. Dr. Campbell, sai ka amsa tambayan gurinka. Zan yi karin bayani akan maganansa. Ɗan rubutun da an yi da shine har yanzu muna da shi. Muna da rubutu kashi 75 rubutu ne na shekaran 780 AD. Kagan shekara 100 kenan bayan John ya rubuta. Tun lokacin yana da rai yayi wannan rubutu. Kuma a wancan lokacin akwai wanda suna raye wanda sun sani kakanninsu sun yi imani ne ta hanyar gurin John. Akwai shaidu mai kyau a rubutu mai kyau. Littafin Bible littafi ne mai sarki. To bari in je tambaya. A kan lissafin tabbatarwa da kayi bayani mai kyau sosai, na gode. Amma kuma a yanayi na Yanayi na Allah, abun bai kai har kima ba. Allah yana da ƙarfin da zai iya zaɓen wanda yake so, eh, haka ne. Ko kana da arziki ko baka da shi, ko ma dai yaya kake. To ta yaya wannan lissafi naka zai ba da daidai? Jesus baya da arziki, amma Allah ya zaɓe shi. Ya ce, dan mutum ma baya da inda zai kwantar da kanshi. Ban gane me kake nufi ba, ban ga wanda wannan lissafin ya shafi wannan maganar da kana yi ba. Lissafi an yi ne akan mutane nawa ne za su iya cika wannan annabtan. Ina ga haka zai iya taimakon ka. Na gode. Mun gode, sai Dr. Naik. E, ka zo ka gabatar, ka zo ka gabatar. A ƙoƙari na tabbatarwa da himmatuwa gurin tabbatarwa, Kur'ani ya dace ya kuma cancanta da ilimin kimiyya. To me zai faru in ilimin kimiyya bai zama daidai ba? To Kur'ani shi ma yakan canja ne ya bi maganar ilimin kimiyya? Wannan tambaya ne mai kyau, tambaya ne mai matuƙar kyau sosai. Kuma mu musulmai ya kamata mu mai da hankali sosai wajen daidaita Kur'ani da kuma ilimin kimiyya. Saboda haka na faɗi a farkon magana na, zan yi magana na ne kawai akan ilimin kimiyyan da tuni an riga an tabbatar da su, da kuma ilimin kimiyyan da aka riga aka wallafa su. Kamar misalin duniya na kama da kwai, ba zai zo ya zama ba daidai ba ko a kimiyyan da aka tabbatar ba a taɓa canja shi. Amma ilimin kimiyyan da ba tabbatar da shi ba, kamar hypothesis da theories, wato gwaje-gwaje, su sukan canza. Na san musulman da suke ƙoƙari su tabbatar da maganan Darwin a cikin Kur'ani. Zancen banza ne. Saboda haka kar mu dinga ƙetare iyaka mu ce wai sai mun tabbatar da komai na ilimin kimiyya. Dole mu nitsu mu duba mu tabbatar da cewa daidai ne ko ba a tabbatar ba. In mun samu an tabbatar, to alhamdulillah, ko da da ilimin kimiyya ne, to Kur'ani ba zai saba masa ba. Amma in hypothesis ne, zai iya zama daidai kuma zai iya zama ba daidai ba. Kamar Big Bang Theory, wannan hypothesis ne kawai. To in abu ya kasance hypothesis, to ko a yau ya zama an samu tabbacin shi akan binciken da aka gudanar, aka samu an samu tabbaci, to ya zama hujja. To kaga yanzu Big Bang Theory a yau ya zama gaskiya, a jiya kuma hypothesis ne, wato bincike. In ya zama gaskiya sai a yi amfani da shi. To saboda haka idan za a danganta tsakaninsu, wato Kur'ani da kuma ilimin kimiyya, to a tabbatar an yi amfani da ilimin kimiyyan da aka tabbatar an kammala binciken su, an aminta da su, ba wa'inda ake kan bincike ba, saboda Kur'ani sama yake da ilimin kimiyya. Ba wai ina so in tabbatar da Kur'ani kalman Allah ne da taimakon ilimin kimiyya ba, a'a, ko kaɗan. Abin da nake so in yi wa mu musulmai, Kur'ani shine babban mataki na farko ma wanda ba su yarda akwai Allah ba da kuma wanda ba musulmai ba, ina ga su kuma kimiyya zai fi musu mafi a'ala. To abin da nake yi, ina amfani da tsarin dokokinsu da abin da su suke gani, wato marasa addini, in danganta su da kuma imani, wato Kur'ani na musulmai. Ba wai ina son tabbatar musu da Kur'ani kalman Allah ne da taimakon ilimin kimiyya ba. Abin da nake yi, in na haɗa su na danganta su guri ɗaya, in kuma gwada musu fifiko na Alkur'ani, su ga zahiri abin da kimiyya ya gaya musu jiya jiya. Kur'ani ya riga ya gaya mana shekaru 114 da suka wuce. Ina so in tabbatar musu cewa hanyar da muka ɗauka, wato mu musulmai, hanyar da muka ɗauka yana sama ƙololo da hanyar da kuka ɗauka, wato na kimiyya. Saboda haka su yi imani da Kur'ani wanda shine yake sama can. Ina ga na ba da amsan. To wannan tambayan ya yi kama da tambayan da aka yi na baya. Ya ce wai yanzu to kenan Dr. Campbell ya yarda da Dr. Zakir Naik akan abin da ya faɗi, tunda ya gagara ba da amsa. To yanzu yana nufin Dr. Campbell ya yarda cewa akwai kurakurai a cikin Bible. To ya zama haka, ashe ba kalmar Allah ba ne. Akwai wasu abubuwa a Bible da ba zan iya bayanin su ba a yanzu a nan, bani da amsan su. Kuma ni ina yin farin ciki da in jira sai lokacin da amsa ya zo mun. Akwai gurare da dama na kimiyya da ya nuna cewa Bible magana ne na gaskiya, kamar bayanin masarautu da wasu sauran abubuwa. Kuma na san an samu tabbacin cewa Bible yana da tarihi mai tsawo sosai. Godiya muke, Dr. Campbell. Ku biyo mu domin sauraron kashi na ƙarshe a tambayoyi da amsoshi na bayan muƙabala na Dr. Zakir Naik da kuma Dr. William Campbell a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri TV, Jakadan Alheri TV, tushen haskaka rayuwa.